Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 75.
Nel bai taɓa tsammanin abin ma zai yi tasiri har haka ba. Jama'a har sun yi concluding cewa Nel a buge yake. Kowa ya fara tofan alatsi ne suna cewa tur Nel ya zama masu shugaba a nan gaba. Sosai Nel ya yi asarar mabiyansa. Nala kan ko a jikinta daga sun fara za ta fara buga musu ƙirjin za ta rabu da su akan Nashwan ɗin. Duk da dama faɗa ma take yi da Nashwan ɗin akan ƙin tsayawa a ƙare fatin da shi da ya yi. But she got a lot of expensive gifts daga wajensa, wasu ma har yau bata gama buɗe su ba, kuma duk wanda ta buɗe sai ta watsa a social media account ɗinta ko dan Hanadi ta gani ta haukace. Zazzafan faɗan da ke wakana a tsakaninsu da caccake-caccaken maganganunsu ya daɗa tabbatar ma Nel cewa eh, lallai da gatse aka wulaƙanta sa a wajen fatin Nala. Don har ya kai ga Hanadi ta gaya mata cewa trap ne kawai kuma sun faɗa. Nala sam ta ƙi yarda, amma Nel ya yi fama da wani tururin kunya da bala'in haushin kansa. Har ya faɗa ma baban shi labarin abin da aka masa a waya ma kawai ya fi sau 20. Boss kullum a cikin lallaɓa sa yake yi saboda yana tsananin son sa, yana ya galgala shi. Wai shi magaji da bala'in confidence yake maganar da isa. "Cool down, my boy, kada ka ɗaga hankalinka, ni Boss Khalifa ni na haife ka, jini na ne a jikinka, ba na shawo mako ake magana ba. Ai in ya san wata bai san wata ba." Ya ce, "My son, doka na ne a gidan nan kuma a kanka. Daga yau duk wanda ya maka wasa da kankara, kai sai kai masa da ruwan zafi. Wanda ya maka wasa da kankara, kai sai kai masa da ruwan zafi." Cikin kwana 3 kacal aka yi wannan cakwakiyar, amma sai da suka cika ma Nel ƙirji da salo-salo na nau'ikan mugunta. Har ya zamto Nel bai da wani babban buri a yanzu illa ya ƙwace Nurse a wajen Nashwan, ko da kuwa zai yi kisan kai ne. Fannin su Abe kuma da su Hanadi kuwa ba ƙaramin faɗa suka kwasa a hannun Mejo ba. Ya ce kuma su guji ranar da zai dawo, duk sai sun kwashi kashinsu a hannunsu. Dalilin haka yasa ya ce maza Lady Jasmine ta tattara ta dawo gida ta same su. So in 2 weeks she will be back. Shi yasa ya san babu zama, ko ka je ma da wuya ka gansu. Go meeting ga meeting ga tsare-tsaren duk wani abu da suka san zai cece su daga fuskantar fushin Mejo. Haka suka zauna, haka za su fita aiki early su dawo very late. Nun ne ya je taya Anadi wasu ababen tsaban yadda na ta masifa ya yi muni, don mamanta ba ƙaramin azazzalanta ta yi ta ji labarin shigarsu da suka yi da ƙawayenta a wajen fatin ba. "Kin ɗauka ke ƙaramar yarinya ce? Ko aka ce miki dukiya hauka ce? To wallahi in baki nutsu kin kama girma da mutuncin kanki ba, to ko Nashwan ya aure ki, mutanen da ke ƙarƙashinsa ba za su taɓa daraja ki ba. Kullum sai an ce musu ku je ku duba tarihi, mu ba haka wayewar take ba. Ko ni nan da nake son ƙwaras ban yi yawo tsirara ba, shi ya sanya har yau muke da kimar mu." Hanadi ji ta yi kamar za ta mutu ranar, duk haushinta haɗa ta har ta sauke akan Bingil, musamman ma da ta bata labarin cewa ai ta ga Zaira ta shiga ɗakin Nashwan a daren ranar kuma ta daɗe bata ga ta fito ba. Abin yana ran Hanadi, amma babu yadda ta iya. Ta san tun da Mejo ya kira sa akan hidiman Fatima bai ɗauka ba, to ta san da wuya in bata kwashi maruka a hannunsa ba. In ta kai masa wannan maganar ba. Kawai sai ta bar magana a matsayin shara because saboda a ranta ta bari akan cewa Nashwan ya riga ya tsangwami Zaira. Sai dai fa ita sosai Allah ya ba ta kishi.
Time to time sai ta tambayi Bingal, saboda she never trust anyone if it is comes to Nashwan. Ga Lady Jasmine ta ce mata tun kafin ta dawo gida. Marmaza Anadi ta sauya wardrobe kayayyakinta kaf su dawo na mutunci. Obviously Arabian gown, Turkish suits, palazzos and hijabs and kimonos. Ai kuwa babu ɓata lokaci ta yi list ta tura, don sun san ba ƙaramin ƙura za a tada musu in aka dawo ba. Washe gari da sassafe Zaira tana kicin tana stir frying wani garnishing chicken sauce wanda za ta haɗa sa da basmati rice da ta girka. Nur ne ya doka sallama a hankali yana dube-dube. Ya shigo ya tsaya ta bayanta. Jin motsi Zaira ta tsorata firgigit ta juyo tana haɗa idanu suka yi cockling a tare. "Sorry I scare you." Yana gama faɗa ya ƙwace cokalin ya shiga taya ta gauraya miyar. Zaira tana ta kallonsa tana tuna jiya hankalinta ta furta, "Nur, Nur ala Nurul ala Nur, ka tashi lafiya?" Murmushi ya sannan ya ce, "Mai lashe abincin maza, kwata-kwata jiya ba mu haɗu ba." Ta ce, "Ai na sani, tsoron kuliya ne ya hana ka fitowa." Cikin basarwa yana murmushi ya ce, "No, tsokanaki nake yi, amma bana tsoron kuliya kamar yadda kike tsokana ta cewa ba kya jin haushin ɗan uwana." Gyara tsayuwarta ta yi a gefensa salon rashin ganewa ta ce, "Amma waye ɗan uwan naka da nema haka?" Ya yi shiru yana ta stir frying ɗinsa. Sanda miyar ya fara kamawa Zaira ta rage wutar ƙasa-ƙasa ta ce, "Scaring cat, ina jin kafa." Ta sha mamakin yadda ya sauke ajiyar zuciyarsa kamun ya dasa mata serious looking eyes ɗinsa a nasa. "Zaira, you are one of my best friend now. In ma baki sani ba, sai waɗanda na shaƙu da su na kuma yarda da su suke sanin ina tsoron kuliya. Ya kamata ki daina ɓoye mini damuwarki haka nan. Abubuwan da ya faru shekaran jiya tsakaninki da Nashwan ban ji daɗi ba, amma a therapist you know, kuma na san kina cikin damuwa. Na lura da ke komai sai kina shanyewa a cikin zuciyarki, but you can't help yourself alone. Ni dai na yarda da ke kuma a matsayin 'yar uwata, abokiyata na ƙwarai na ajiye ki. In har za ki iya ki bani matsayi da ɗaya a zuciyarki, matsayin ɗan uwa ko kuma abokinki. In zan samu duka kuwa zan jira ko da nan da shekara 100 ne. But please, can you share your problem with me?" Jikin Zaira ya sanyi, ta sauke ajiyar zuciya da kanta ƙasa tana kallon ƙasan tile da yanayin damuwa a yanayinta. No, no, kar ki takura kanki sai kin faɗa min if it is personal. I also have trust issue, kowa ma yana da shi. It's every normal to have secret, sabida kowane ɗan adam a duniyarsa yana da buƙatar sirrintaka damuwarsa da nasararsa. Amma ki sani cewa na fi ki sanin waye Nashwan. Tare muka tashi da shi har muka mallaki hankalin kanmu. I know it is must be very hard for you to work for him sabida yanayinsa. You have to tell me something. At least in dai kina son in cire zargi a raina na cewa Nashwan bai ɗaya daga cikin waɗanda suke saka ki cikin damuwa. Don Allah ki tabbatar min da haka. Ya riƙo hannunta yana ta kallonta da gasken gaske. Wani sanyin ƙasaita ne mai cike da nutsuwa ke tattare da yanayinta, a yayin da Nur ɗin ya ji daɗi da ya ga yau bata ƙwace hannun nata ba. Gwalagwalan idanunta masu haske ta sa a nashi, don kuwa ba sakafai Nur yake nutsuwa haka in zai yi mata magana ba. Ganin kamar har cikin zuciyar shi yake furta waɗannan kalaman yasa ta tsaya na 'yan mintuna tana ta kallon shi. Can ta sauke da idanunta ƙasa cikin sanyin murya ta fara masa magana a natse. Cikin sanyin murya ta ce, "Na gode da jin haka, friend, kuma insha Allahu zan faɗa maka damuwa ta. No one has ever cared about me this much like you do." Jan ajiyar zuciya ta yi, sai kuma ta ɗan yi shiru. Jin ta kasa ci gaba da magana ya sa shi ƙara nutsuwa ya daɗa mai da hankalinsa kanta. She look restless. Duk tunaninta kar ta faɗi komai a zo a samu rashin fahimta ne. What if Nashwan ya ji haushin kalamanta akan sai kore ta? Ko da can ma ta san most of abubuwan da ke faruwa da ita a wajen Nashwan in aka bibiya Mafi yawancinsu ita take jangwalowa wani wulaƙancin, sannan duk da laifinta a ciki. Gashi yau ba ta so ko kaɗan ta rasa aikinta. A wannan lokacin ta yi alkawarin tara wasu kuɗaɗen da zai cika mata burinta akan samun lafiyar mamanta ne. Nan da satuttuka 6 ta ƙudura za ta iya barin masa aikinsa mai gabaki ɗaya ta tafi, kuma insha Allahu ba za ta sake waiwayar nan gidan ba. Cikin wanyewa da salon sakaya magana ta inda ba lallai a gane gaskiyarta ba, ta fara ba su labarin abubuwan da ta sha sha mishi na laifuffuka da matakan da ya ɗauka a kanta, musamman waɗanda suka faru a gidan nan, inda ta nuna masa cewa hala da bata saki jikinta ta yi bacci ta bar shi da yunwa ba, ba zai tsaurara mata ayyuka kowane iri a kanta ba. Ta ce, "Nurin, ni fa ba komai bace sa Nashwan kuma ya wuce gaban wasa. I understand that ba zai yiwu ina masa aiki kuma ina kasala da kuskure ba." Ta yi shiru akan tana jin wani irin abu na tsarganta a zuciyarta cike da sanyin yanayi. Ta ce, "Da can ma baya kula ni, cikin kawai aikin kawai nake yi. Amma daga baya ni na fara jawo koma menene, but then he was too hard on me." Kuka ta fashe da shi mai sanyi, ta ƙwace hannunta a nashi, ta kai hannunta kan fuskarta tana sharewa. Nur yana ta kallonta cikin tantance maganganun nata. A karo na biyu da ya kuma jin wani abu yana fisgarsa a zuciyarsa game da ita Zaira ɗin.
Zaira ta gama share hawayenta, ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Don't mind me, dukka waɗannan sun wuce. Ai kai ne kace in faɗa maka matsalata da shi. If not, ni ba na faɗa da shi. Da ni da shi mun kasance mabambantan matsayi. Shi mai kima daraja ne, ni kuma ba komai bace face 'yar aikinsa. Kuma ba zan so a ce ka tursasa ko ka dame sa akan cewa ya sauƙaƙa min ba. I can never be on same level with her Nashwan, and I respect that." Kallonta Nur yake ta yi don har kokon ran shi ya fara jinjina ma nuna girma da kawaicinta. He never assumed that ƙaramar yarinya kamar Zaira za ta kasance mace mai tsananin fahimta. So much emotional maturity da ko ba kowace mace bace take yin sa'a da haƙuri da juriyar samun irin shi ba. Every woman want to hurt a man who hurt her, but real woman choose to understand them and move on where necessary. Hannunta ya kamo suka doshi hanyar sink, ya kunna mata kan famfon, ruwan na fara tsiyaya a tare a tafin hannunsa. Ya shiga zuba mata tana wanke fuskarta. Sanda ta wanke hawayenta tas, ta ɗago ta gan shi yana kallonta yana kulle tap ɗin. Wani asirtaccen kallo ta mishi na saƙon guda, sannan ta ɗauke kanta tun kan ma ya ɗago, yana goge hannun shi da ya jiƙe da towel. Can ya mata nuni da saman kitchen island ɗin, ya ce mata, "Sit over there." Zaira ta wuce gaba tana tafiyar ta a hankali har ta ɗane kan teburin ta zauna. Jim kaɗan Nur ya ƙaraso ɗauke da kofuna biyu na ruwan sanyi. Ɗaya ya ɗauka ya fara bata, sannan ya ɗauki ɗayan shi ma yana mai ɗalewa gefe kusa da ita. Sip ta yi ta cire bakinta sabida yadda ta gansa so quiet riƙe da ruwan a hannunsa kuma bai sha ba. He was not looking at her. He was looking at the wall, kamar jikin shi ya yi sanyi sosai. Cikin sanyin shagwaba ta makale wuya da siririn muryarta ta ce, "Mutumin, lafiya kuwa?" Murmushi ya ataki, sannan ya zuƙi ruwan ya mata zuƙa da ya mata zuƙa ɗaya yana mai da ajiyar zuciya. Ya ce, "Zaira." Tana lura da shi ta ce, "Um." Ya ce, "Roƙe ki wata alfarma mana." Ta ce, "Um, ina jin ka." Nan ya juyo da fuskar shi yana kallon nata a tsanake ya ce, "Rayuwa wani lokaci abubuwa suna faruwa masu ban mamaki. Amma dukkan abubuwan mamaki da suke duniya ba su kai ɓoyayyen halin mutum ba da mamaki ba. Kowa da ke gani a duniya fuska uku gare shi. Ɗaya ya nuna ma mutanen duniya, ɗaya ya nuna ma kamar shi, ɗaya kuma baya taɓa nuna ma kowa sai Allahn shi. Kin yi ƙoƙarin zama da abokina don ni na san shi fiye da ke. Zaira, ƙarshen haƙuri fa nasara ce. I really hope you will achieve that one day. You are a strong woman, kinji? So cheers you. So cheers." Ya ɗaga mata cup ɗin shi yana murmushi, ta ɗago nata a sanyaye ta haɗa da nashi, sannan suka shanye ruwan a tare. Sauka yana duban agogonsa, "Zan je in shirya yau.
Zan je can gida. Sai ya kalli kan gas ɗin ya ce, "Oh, our food." Zaira ta sauko ta nufi wajen da saurinta ta ƙarasa kashe gas ɗin. "See you later." Ta ɗago ta ce, "Okay." Sai ta ga har ya isa bakin ƙofar ya fice abin shi. Har ta gama zuzzuba abincin a warmers, bata daina tunanin kalaman da ya gaya mata ba a yanzu. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.